كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci domin ci gaba da karatunmu cikin littafin Hisnul Muslim min Azkaril Kitabi wa Sunna, wallafar babban malami Sheikh Sa'idu bin Ali bin Wahf Al-Qahtani, Allah ya masa rahama. Yau muna darasi na 28 ko da tara, 29 insha Allahu. Darasin da ya gabata yi magana akan addu'a da ake yi a lokacin da idan mutum ya yi atishawa, idan musulmi ya yi atishawa, ya ake gayar da shi, da kuma yanda idan kafiri ya yi atishawa, idan musulmi ya yi atishawa ya ce alhamdulillah, ɗan uwan shi da yake gefe da shi zai ce mishi yarhamukallah, sannan shi kuma sai ya ce yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Sannan in kuma kafiri ne yayi, za a ce mishi yahdikumullahu wa yuslihu balakum, kenan ba maganan yarhamukallah a cikin nashi. Sannan addu'a'u lil mutazawwij, addu'a da ake yi wa ango wanda yayi aure, inda ake gayar da shi barakallahu laka wa baraka alayka wa jama'a bainakuma fil khair. Allah ya sanya, Allah ya yi maka albarka, Allah ya sanya maka albarka, nan ya yi maka albarka, ya haɗa tsakaninku kuma cikin alkhairi. Haka yau kuma insha Allah za mu tashi a du'a'ul ghadab, addu'a da mutumin da ya samu kanshi a wani hali na fushi saboda wani ya ɓata masa rai, ko wani ya zage shi, ko kuma wani ya kushe shi, ko ya faɗi wani abin da bai ji daɗin shi ba, wannan sai ya sa ya yi fushi. To akwai addu'an da ya kamata duk wanda ya yi fushi ya furta, wanda insha Allahu idan ya furta wannan addu'a fushin za ta tafi, zai dawo hayyacin shi daidai wa daidai. Saboda kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar cewa shi shaiɗan ne yake zuwa ya riƙa hura zuciyar ɗan adam ta yadda zai riƙa fushi, ya jefa masa fushi, musamman idan an samu husuma tsakanin shi da wani, shi shaiɗan zai zo ya riƙa ziga shi, yana gaya masa cewa ka faɗi kaza kai ma, kai ma ka maida mishi kaza, ka maida kaza kai ma, ka sake kaza haka. To nan ne har zai ziga mutum har sai ya kai shi zuwa inda abun ya gama lalacewa, kuma sai ya fita, shi kenan burin shi ya cika. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wasu mutane guda biyu yana zaune, sai ya hango su suna husuma, ɗayan yana zagin ɗayan, ɗayan yana aibata ɗayan. Shi wanda ake aibatawa yana zaune ya yi shiru, amma sai ran shi ya ɓaci. Saboda ɓacin ran da ya same shi shine har sai da jijiyoyin Fuskan shi suka bayyana, sannan idanuwansa suka yi ja, alamu na cewa ran shi ya ɓaci. Wanda kuma abu na gaba da zai yi abu ne mara kyau, nadama za a yi. Abin da aka yi a wannan yanayi za a yi nadama, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, laisa shadidu bisura, innama shadid alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Shi ƙarfi da jarinta ba gaggawa ba ne mayar da zance a cikin ɓacin rai ko kuma ɗaukan decision a lokacin da kake cikin ɓacin rai ba shine jarinta ba. Ba shi ba ne jarinta. Abin da ake nufi da jarinta shine wanda yake iya mallakan ransa, ya mallaki zuciyansa a lokacin da yake cike da fushi, bai ɗauki wani mataki wanda zai kai shi ga zuwa nadama ba. To wannan shine jarumi. Amma ba jarumi ba ne wanda da zaran an faɗa, da zaran abu ya faru ya kai mari, ko ya kai zagi, ko ya kai ashar, ko ya yi kaza. Wannan ba jarumi ba ne. Shi jarumi idan ran shi ya ɓaci zaka ga zai yi controlling kansa a hankali, ba zai taɓa in zagin shi ake ba zai mayar ba, zai yi shiru har lokacin da ɓacin ran ya tafi, sannan zai yi hukunci. To Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kalli wannan bawan Allah idansa ya yi ja, jijiyoyinsa sun bayyana, sai ya ce wallahi na san kalman da da ya faɗe ta da duk za su warware ɓacin ran nan za su tafi. Ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. In dai ya faɗi wannan, yana faɗa to shikenan ɓacin ran za ta kau. Wannan yanda idanuwansa suka yi ja zai tafi, yanda jijiyoyinsa suka bayyana zai tafi. Ma'ana Annabi yana koya mana ne cewa in ka samu kanka a wani yanayi saboda ɓacin rai ya maka yawa, kawai ka riƙa cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ko da wani yanayi ne wanda wani yake zagin ka, ko yake aibata ka, ko yake faɗan abubuwa mara kyau game da kai, kar ka damu, kar ka mayar, kai dai ka yi ta isti'ada, ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Za ka samu zuciyarka za ta riƙa soka har ɓacin ran za ta tafi. Sannan kuma yana cikin abubuwan da musulmi ya kamata ya sani, ba yanda za a yi ka rayu baka da a makiya, ba zai taɓa yiwuwa ba. Kana da makiya, maƙiyanka ba za ka san su ba, amma in ka dogara ga Allah shi zai ta kare maka sharrin makiyanka. Amma idan ka tsaya ka ce kai za ka yi faɗa da su fa, Allah zai barka. An gane maganar nan? Kar ka yi faɗa da su, kar ka tada hankalinka a kansu, maƙiyanka ne, kai dai tsaya akan gaskiya, amma kada ka damu da su. Ku tuna hadisin da muka karanta a satin da ya gabata. Sayyidina Abubakar, ku duba Sayyidina Abubakar fa, mutumin shi ne na farko da ya fara imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata ran Annabi yana zaune yana gani ana zagin Sayyidina Abubakar, ana aibata shi, ana faɗa masa abubuwan a idansa ba a bayansa ba. Annabi yana zaune a gefe yana kallon abun mamaki. Kawai sai ya ga Sayyidina Abubakar ya tashi zai mayar shi ma, saboda aibin ya yi yawa zagin da aka yi masa, ya tashi zai fara maidawa wanda yake masa abu. Annabi a take tashi da a guje ya zo ya gaya masa, zauna, na ga mala'iku suna zuwa za su karɓa maka, kar ka kwantar da hankali. Sai Annabi ya ce abin da ya sa ya tashi da gaggawa saboda lokacin da Sayyidina Abubakar ya tashi mala'ikun za su koma, shedan kuma zai zo yanzu ya zama yana kusa da shi. Kaga decision da za a yi babu kyau a wuri. Wannan shine zai nuna maka cewa idan ka haɗu da magabta, kada ka tada hankalinka ka yi ta faɗa da su. Ka ɗauki ayan Ƙur'ani ka yi mu'amala da su. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan. Kuma babu hanyar da zaka dafa maƙiyinka da wanda ya maka ƙeta ta hanyar ka gama kure masa ruwan kansa ta hanyar ka kyautata masa, ka yi masa murmushi, ka sake masa fuska. Amma da zaran ya zo wurinka sai.
Sai ga kana bashi hannu sama-sama, kana mishi magana sama-sama, to burin shi ya cika. Amma yana zuwa sai ka tashi ka bashi wurin zama, ka ce matso zauna. Ya kira mai rake zai saya, sai ka ce na nawa kake so, sai ka cire kuɗin ka biya. Wallahi to zai kai ka riga da ka kure shi, ka gama da shi. Ko kuma ya maka laifin da yana ganin akwai abin da zaka, matakin da zaka ɗauka, sai baka ɗauki matakin ba. To baka ci gaba da fura wutan ba. In Allah ya taimake shi kuma sai ya zama sanadiyan shiryan shi. Amma gaba mafi muhimmanci shine ka riƙe falaki da nasi. Falaki da nasi. Kada ka ji cewa ai ni bani da makiya, ni masoya nake da su kawai. Babu, duk yanda kake rayuwa akwai wanda wallahi in ya ganka haushin ka yake ji. Inda zai ga yana da daman da zai naƙasa ka, wallahi naƙasa ka zai yi. Ta yaya za ka yi nasara shine ka riƙe falaki da nasi. Falaki da nasin nan in Allah ya yarda zai tsare ka, duk wanda ya shirya maka makirci ba za su taɓa taɓa ka. Sheɗan ne ko mutum. Idan ka ga an shirya ya same ka, to ka jira akwai babban rabon da zai zo ya same ka. In dai ka riƙe wannan kuma ka riƙe gaskiya. Amma kada ka yi ta tunanin cewa a'a ni bani da makiya ko a'a. Idan kana wannan, tasirin makiya ɗin da mahassada ba zai yi tasiri a kanka ba. Amma in ka tsaya ka ce wane yana hassada da ni, wane ma yana kaza, to yanzu kai da kanka kake yi, Allah sai ya barka da tunaninka. Saboda yanzu kai da kanka kake yi. Shi kuma Allah sai ya ci girma, sai ya zaman shi ya ga to ga ina zaka yi. Amma in ka ce la haula wala quwwata illa billah, qul a'udhu bi rabbil falaq, ina neman tsari Allah ubangijin falaki, min sharri ma khalaq, daga sharrin abin da ya halitta, daga sharrin halittunsa duka gaba ɗaya. Wa min sharri ghasiqin idza waqab, da kuma sharrin dare idan yayi duhu ya rufe. Wa min sharri naffathati fil uqad, daga sharrin mata masu tofi a cikin kulle-kulle. Wa min sharri hasidin idza hasad, ina neman tsarin Allah daga sharrin mahasadi idan ya shirya hasadansa. Me hasada in ya shirya hasadansa, ina neman Allah ka tsare ni daga sharrin shi. Masu bin gida da daddare su yi barna, Allah ka tsare ni daga sharrin su. Duhun dare, maciji ko kunama ko wani abu, Allah ka tsare kar ya same ni. Qul a'udhu bi rabbil falaq. Kaga in kai wannan shikenan. Qul a'udhu bi rabbin nas, ina neman tsarin Allah ubangijin mutane, malikin nas, mamallakin mutane, ilahin nas, abun bautan mutane, min sharri waswasil khannas, daga sharrin mai busa waswasi a cikin zuciya, a cikin ƙirjin mutane, cikin zuciyarsu, min aljinnati wan nas, daga aljanu da kuma mutane. Wannan jama'a in ka samu wannan akwai matsala? To mu riƙe mana. In akwai abin da ka sa gaba kake ganin akwai wanda kake tunanin za su yi maka, musamman abubuwa na ci gaba in ka sa a gaba, to ka riƙe wuridin falaki da nasin nan. Ko harkan kasuwa ne, ko harkan ofis ne, saboda akwai waɗanda za su ga tare kuka fara aiki da su, ya za a yi ka ci gaba? Za su maka hasada. Amma in ka rage bacci ka yi falaki da nasi da yawa, su suna bacci kai ka gama, in suka tashi sai dai su ga ƙuranka. Wallahi kamun mahassadi ya tashi kai ƙuranka zai ga ka wuce, ka yi nisa, ba zai ma ganka ba, ƙuran kawai ya gani a bayanka. Amma in ka tsaya bacci da surutu, wallahi sai su cin maka, kuma sai su yi nasara a kanka. Allah ka tsare mu daga sharrin mahassada da sharrin mugaye. A'udhu billahi minash shaitanir rajim shine addu'an da mutum zai yi idan ran shi ya ɓaci, idan yana cikin ɓacin rai sai ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Annabi ya ce yana faɗan wannan ɓacin ran zai tafi, zai dawo cikin hayyacin shi. Du'a'u man ra'a mubtala, addu'a ga wanda ya ga wanda Allah ya jarrabce shi da bala'i, wani bala'i ya cin masa. Duk wanda ka gani a cikin wani hali na bala'i mara kyau, wani abu ya same shi, idan ka yi wannan addu'an, Allah ba zai taɓa jarrabanka da irin bala'in da ya jarrabe shi da shi. In dai ka yi wannan addu'an, to kai bala'in hauka ne?
Gobara ne, wani asara ne ya kama shi a dukiyan shi ko a aiki ko a wani abu, in dai ka gani sai ka yi wannan addu'an, to Allah ba zai taɓa jarrabanka da irin wannan bala'in ba. Mutum ne da kuke harka tare da shi, ko abokinka ne kaza, hatsari ya same shi, ko kuma wani abu ya faɗa wani yanayi mara kyau wanda bala'i ne, kana gani sai ka yi wannan addu'an. Za ka yi addu'an kuma a zuciyanka ne, za ka jiyar da kanka ne, ba za ka jiyar da shi ba. Amma idan bala'in na saɓon Allah ne, za ka yi ka jiyar da shi saboda izina. Kun gane magana? Amma idan abun wani jarrabawa ne na bala'i ya faɗo masa, za ka yi addu'an ka jiyar da kanka da kanka, ba za ka jiyar da shi ba. Amma idan jarraba wanda ya faɗa ciki ya koma aikin zunubi ne wanda da baya yi, ko kuma wani ka gani yana aikin zunubi, to sai ka yi wannan addu'an ko da ya ji babu matsala, ai izina kake ba shi. To hikiman kuma shine annabi ya ce in dai mutum ya yi wannan addu'an ya ga mutum yana cikin wani bala'i, to shi har ya mutu in Allah yarda har abada Allah ba zai jarrabe shi da irin wannan bala'i ba. Yaya za a faɗi addu'an? Shine alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bi. Alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, alladhi afani, wanda ya tsare ni, wanda ya tsare ni, wanda bai jarrabe ni, mimma ibtalaka bi, wanda bai ya tsare ni daga abin da shi ya jarrabe ka da shi. Alhamdulillahi alladhi afani, godiya da yabo sun tabbata ga Allah wanda ya tsare ni mimma ibtalaka bi, daga abin da ya jarrabe ka da shi. Wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila, kuma ya fifita ni akan da yawa mimman khalaqa, daga halittunsa, tafdila, fifitawa, wanda ya fifita ni akan halittunsa da yawa. Alhamdulillahi alladhi afani, dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah, alladhi afani, wanda ya tsare ni, wanda ya tsare ni mimma ibtalaka bi, daga abin da ya jarrabe ka da shi. Wa faddalani, kuma ya fifita ni, ala kathirin, akan da yawa, mimman khalaqa, daga cikin halittunsa, tafdila, matuƙar fifitawa. Ina yi wa Allah godiya da bai jarrabe ni da abin da ya jarrabe ka da shi ba. Kun gane maganar? Sannan kuma ya fifita ni akan halittunsa da yawa. To wannan addu'a in ka ga mutum ya faɗa a masifa ko bala'i ko wani jarrabawa na Ubangiji, in ka same shi ka gan shi a ciki, sai ka ce alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Wannan kuma koda wani lokaci zaka ga wanda kuka yi zama da shi shekaru da dama, bayan kun rabu da lokaci mai yawa, sai ka zo ka gan shi a wani yanayi mara daɗi. Ko za ka gan shi a wani yanayi mara daɗi. Wannan addu'ar za ka yi, alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka. Sannan muka ce shar'in ba jiyar da shi za ka yi ba, irin wannan ba jiyar da shi ba. Amma ka zo kana wucewa sai ka ga wani yana fasikanci da wata, ka gane? To nan ka jiyar da shi, alhamdulillahi alladhi faddalani, alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Ka jiyar da shi ba laifi ba ne wannan. Ya ji saboda ya izina, ya ji cewa abin da yake yi babu kyau. Ko ka zo ne a ofishinku ko a wani ma'aikatanku kaga wani yana yi wa mutane mugunta, ka gaya masa, ka faɗa ya ji, alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Ko kuma wani ne gobara ya kama gidansa, ko kuma wani ne bala'i kawai irin abin da yake tashi kwatsam, a ce an zo ana kan mai uwa da wabi, wani abu ya faru da shi. Wannan shi ma alhamdulillahi alladhi faddalani, alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Idan ka faɗi haka, kai Allah ba zai taɓa jarrabanka da wannan ba, saboda addu'a ka yi, ka ce ka gode wa Allah da bai jarrabe ka da abin da ya jarrabe shi ba, kuma ka kara komawa ga Allah ta hanyar nuna cewa Allah ya fifita ka akan halittunsa da yawa.
Matuƙar fifitawa, tunda bai jarrabe ka da irin wannan bala'i. Allah ka datar da mu. In dai ka ga mutum yana cikin masifa, kai wannan addu'a. Allah ya datar da mu. Ma yuqalu fil majlis. Addu'a da ake faɗa idan mutum yana zaune a majalisa. Ana zama a majalisa kamar yadda aka saba. Mu addinin musulunci wani addini ne wanda komai an yi programming na shiga yanda ake yin sa. Sai dai mutum ya ƙi bi. Idan ko mutum ya ƙi bi, to zai yi bayani. Wannan shine ƙa'ida. Saboda Allah ya ce, lau Allah Maɗaukakin sarki ya kawo maganan a cikin Alƙur'ani, ya ce da a ce abin da muke wannan addinin da a ce harkan wasa ne, da mun turo muku da annabawan wasa. Amma da yake abu ne wanda do or die, shi yasa sai aka turo annabawa suna fassarawa, suna yi wa mutane wa'azi, sai malamai suke ɗaurawa a bayansu. Amma da yake da abun wasa ne, da za a samu annabawan da suke su kuma 'yan drama ne, ko kuma 'yan wasa ne, 'yan comedy da sauransu. Amma addinin nan ana son ka bi shi yanda yake. Kun gane maganan? Shi yasa komai sai aka ce ga yanda ake yin sa, ga yanda ake yin sa, ga yanda ake yin sa, sallah ga yanda ake sallah, abu kaza ga yanda ake yi. Amma mutum bai je ya koya ba, amma kuma yana son ya gyara wanda yake yi, ko kuma bai koya yanda ake yi ba, amma yana son shi ya yi. Kaga ba zai yi ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya zauna a majalisa yakan faɗi wannan addu'a. Sayyidina Umar ya ce, muna kididdigewa wata ran sai mu ga Annabi baya yi kasa da 100 in ya zauna a majalisa. Ana zaune ana hira, ba fa majalis, majalis, kun gane akwai majalis, akwai majalisa, ko? Shi majalis wani wuri ne da ake zama saboda karatun addini, saboda fahimta. Duk wanda ya zauna a irin wannan wajen, abubuwa huɗu suna faruwa da shi. Za a saukar masa da nutsuwa, za a saukar mala'iku za su kewaye shi, sannan Allah zai ambace shi cikin waɗanda suke tare da shi, sa'annan kuma Allah zai so shi, mala'iku za su so shi. Ibn Qayyim al-Jawzi ya ce wannan zama da ake na majalis, majalis, to zaman majalis yana maganin, yana yin maganin abin nan sihiri. Idan an ma mutum sihiri, in yana samun ya zauna a inda ake karatun addini, to zai warware shi kaɗai zaman nan da yake yi zai iya ɓata sihiri. Wannan zaman da ake. Allah ka datar da mu. Ibn Qayyim al-Jawzi ya ce in dai kana samu ka zauna a majalis, in an maka sihiri, kamun ka sani za a warware sihirin, saboda wannan zaman mala'iku za su zo fa suna yi maka istighfari, suna nema maka gafara a wajen Allah. To Annabi sai ya riƙa maimaita wannan addu'a. Sayyidina Umar ya ce muna observing bakin Annabi yana faɗa, sai mu ga baya faɗan wannan kalman ƙasa da 100 in a kowane zaman da aka yi. Shine me yake cewa rabbi ighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Rabbi ighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Wannan idan Annabi ya zama majalisa, saboda Annabi wata ran sai kaga ya je ya zauna a wani wuri, a wani wuri hakan nan sai sahabbai su zo su zauna ana ta hiran duniya da na lahiran duka ana haɗawa. Wannan shi ake kira majalisa. Kun gane? Yanzu ma wanda ake yi shi ma za a ce majalisa. Ko? Amma ana haɗawa da na duniya da na lahira ɗin. Kuma a riƙa cewa rabbi ighfirli wa tub alayya. Wata ran ya gaya wa wasu sahabbai saboda ya ga suna yawan zama a majalisa, ya ce na hane ku daga zama a wannan wurin. Suka ce ya Rasulullah, ma lana budd, abun nan ya ci jikinmu bayan da muka iya. Ya ce to idan za ku zauna ku bawa hanya haƙƙinta, idan aka muku sallama kuma yadda sallama, kada mutum ya wuce kuma ku ci zarafin shi, ku faɗi wani abu mara kyau a cikin a kan shi, ku yi ƙazafi a kansa. Amma saɓanin majalisan da ake da su yanzu, za ka ga wani in ya zo ya zauna a majalisan, wallahi tun daga farkon zaman sai an tashi da shi, saboda yana gudun in ya tashi za a faɗi wani aibi a kan shi.
Saboda to tun da aka zauna ɗin wannan ya wuce a ce, a wannan ai kaga kaza, ai motar nan ma da ya saya, lokacin da ya saya sai da ya sai da filin shi a wuri kaza, ya kaza, sai an faɗi wani kalma na aibi a kansa. Ka duba motar ma da ya saya ba ya iya kula da shi. A'a, ka duba wannan, ai wani dan uwan wani ne haka zaka ga ana ta buɗe shafin, ana ta tara zunubi a kai. Saboda inna rusulana yaktubuna ma tamkurun. Abinda ake faɗa mala'iku suna nan suna rubutawa. Za a zo a mika maka a ce iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasib. Da haka dole mutum ya san me yake faɗa, kada ya shiga mutuncin mutum, kada ya faɗi wani abin da mutane za. Annabi yana cikin tsarin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka je garin mutane ko anguwan mutane ko gidan mutane kaga suna girmama wani mutum wanda kai ka fi shi daraja, kai ma ka girmama shi. Kun gane magana? Kai ba mamaki ɗalibinka ne shi, ba mamaki yana aiki a karkashinka, amma da ka je wurin inda yake sai ka ga mutanen wurin suna girmama shi, to yanzu kai ma ka girmama shi saboda ka riƙe masa wannan daraja da yake da shi a cikin mutanensa. To amma sai ka koma majalisa ka zagi wannan, ka zagi wancan, wanda yake ganin shi da mutunci ma sai ya ga bai daina, ya daina ganin shi. Allah ka tsare mu daga wannan sharrin. Allah ka tsare mu. To annabi in an zauna sai ya riƙa cewa, rabbi ighfir ya Allah, kai mun gafara, ka gafarta mun, wa tuba alayya, ya Allah ka karɓi tubana, innaka anta tawwabur rahim, ya Allah kai ne mai yawan tuba kuma mai gafara, kai ne mai karɓan tuba, kana son bawa ya tuba kuma kana karɓa, kuma kai mai gafara ne ya Allah. Rabbi ighfirli wa tuba alayya innaka anta tawwabur rahim. Haka zai riƙa faɗa duk zaman da aka yi, zai riƙa faɗa. Na'am, tawwabul ghafur, afwan, tawwabul ghafur, na faɗi rahim ko? Rabbi ighfirli wa tuba alayya innaka anta tawwabul ghafur. Ya Allah ka gafarta mu, ka karɓi tubana, lalle kai anta tawwab, Allah kai ne mai yawan karɓan tuba kuma mai gafara. Haka annabi zai riƙa faɗa yana maimaitawa, ana zaune a majalisa ana ta magana, in an yi magana ya jefa ɗaya sai ya yi. Kuma kar ku manta shi fa an gafarta masa, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Tarihin annabi ko a zamanin jahiliya bai taɓa yin abu mara kyau ba. A yini da safe in ya tashi sai ya yi istighfari sau 100. In aka zauna a majalisa ko zaman minti 30 ne sai ya yi istighfarin nan sau 100. La haula wala quwwata illa billah. Mu ga mu nan ko a anguwanmu ba a ce mu mutanen kirki ba ne, amma duk da haka ba mu damu ba. To rashin damuwan nan ma shi ma sharri ne, saboda zuciyan kenan tana nuna maka ta gama mutuwa. Wani ma za ka ji in ana magana addini ana cewa ai ana yin abu kaza, zai ce addinin nan fa abin da za mu iya shi za mu yi. Eh? Ko? Haka mutum zai gaya maka wallahi, ka san mu abin da muka za mu iya kawai za mu yi. Eh, sauƙi ne da shi. Allah, la hawla wala quwwata illa billah. Tambaya uku za a yi wa mutum a kabari, huɗu. Wallahi daga nan shikenan rayuwar ta lalace idan mutum bai ansa ba. Idan ta yi kyau kuma shikenan ya ji daɗi, kuma ba yanda za a yi ta yi kyau baka bi hanyar ba. Ba za ta taɓa yin kyau da kanta ba, sai kai ka tsaya ka yi. Annabi ya tashi yana sallah cikin dare har kafafuwansa suna kumbura. Nana Aisha ta ce mishi, me yasa kake haka ya Rasulullah? Ya ce godiya nake yi wa Allah. Mu kuma a kasuwancinka ba ruwanka da abin da Allah ya faɗa, a iyalanka ba ruwanka da abin da Allah ya faɗa. In aka ce Allah samu shiga aljanna kuma ka ce amin, kuma kai tunanin zaka kai labari? In haka ne to me amfanin turo da annabawa da sauran abubuwa? Dole sai ka aje son zuciyanka, ka aje girmanka, ka cire komai naka, ka bi Allah a matsayin shi na Allah, ka nemi gafaran shi da rahaman shi, sannan ka dace da shi. Amma haka kawai kana zaune maka? Am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah.
Yace yanzu kuna tsammanin haka kawai a bagas za ku zo ku shiga aljanna? Abin da ya faru da sahabbai da annabawa da tabi'ai bai faru da ku ba? Su da abin nan guguwa ya same su, bala'i kala-kala ya same su, har sai da suka zo suna cire tsammani, suna cewa anya nasaran Allah nan za ta zo? Allah, annabi ya ce, Allah ya ce ala inna nasarallahi qarib, nasaran Allah tana nan kusa insha Allah. Kuma haka ta zo. To dan haka sai mun kafaratul majlis, kafara da ake yi bayan an tashi kuma wannan in ana zaune a majalis din kenan, wai a majalis, eh, ko a majalis din ma da majalisa. In ana zaune, to lokacin da aka tashi kuma sai a ce subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Nana Aisha ta tambayi annabi ta ce me yasa in ka tashi kullum kana zaune a majalisa sai ka faɗi wannan kalma? Sai ya ce abu biyu ne. Ta ce, ya ce idan abin da na yi a majalisan abu mai kyau ne, wannan addu'an zai zama min hatimi. Idan abin da na yi mara kyau ne, wannan addu'an kuma to Allah ce miki, Allah sa muna yi dai. Sai annabi ya ce subhanaka allahumma wa bihamdik, tsarki ya tabbata ya Allah tare da godiyarka, ashhadu an la ilaha illa anta, ina shaidawa babu abun bautawa da gaskiya sai kai, astaghfiruka, ina neman gafararka, wa atubu ina tuba zuwa gare ka. Wannan shi rufe zama da aka yi ko na majalis ko na majalisa. Allah ya dace da mu. Annabi ya ce wanda ya zauna a wani wuri sai ya yawaita faɗan wannan kalman, in dai ya riƙa faɗa, to in dai ya tashi a wurin nan ya faɗi wannan kalman, to babu yanda za a yi sai Allah ya kankare masa abin da ya yi na kurakurai a wannan zaman da ya yi. In dai mutum ya zo ya zauna, da ya tashi sai ya ce subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. To duk wasu kurakuran da yayi, in dai babu mutuncin mutum a ciki, ku ji maganar nan ma babu mutuncin mutum a ciki. In akwai mutunci shi zai gafarta maka, saboda ba ruwan Allah da wannan. Ya wuce ka zage shi, ka ce kaza, ka masa kazafi, ka yi kaza, ka yi kaza. In mutum ya yi kazafi, bulala nawa ake masa? In ka yi kafaratul majlis ba zai kankare ba, amma in ka saba wa Allah, Allah zai yafe maka duka. Allah ka datar da mu. Addu'a liman qala ghafara Allahu lak, addu'a ga wanda ya ce Allah gafarta maka, ko sai ya ce walaka, kai ma Allah ya maka gafara. Mutum ne ya ce Allah gafarta maka, sai ya ce walaka. Ina fata an gane. Na'am? Eh, eh, tare da kai kenan. Allah gafarta maka tare da kai. Mutum ya faranta ma rai ko wani abu, Allah gafarta, kamar yadda Allah gafarta malam. Zaka gata malam ko? Shine ai dama maganar. Eh, tare da kai. An gane maganar? Du'a liman sana'a ilayka ma'rufa, addu'a ga wanda ya maka, ya kyautata maka, yayi maka abu mai kyau. An gane? Yayi maka wani abu da ya kwantar maka hankali, ya ka ji daɗin shi, sai ka ce jazakumullah, jazakallahu khaira. Allah ya saka maka da alkhairi. Tun yayi maka, kana zaune ne kana neman ruwan alwala, sai ya ciro sai ya mika maka, sai ka ce jazakallahu khairan, Allah saka maka da alkhairi. In ka faɗi haka, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ka kai matuƙa wajen nuna masa godiya akan abin da ya maka. Ko me ya maka, ko yanda in dai ka faɗa masa wannan, to addu'a ne fa. Abin da kake nufi shine Allah ya baka duk abin da kake nema na duniya da lahira. Shine magana, asalin ma'anar magana. Dukiyanka Allah mata albarka, ‘ya'yanka Allah sanya musu albarka, abin da kake nema na duniya duk Allah ya baka, kuma Allah ya maka albarka. Wannan addu'a, jazakallahu khaira. Muna da na'am. Eh, za ka faɗa mana. Eh, da kyau da kyau kuwa. Ka je ka musamman ka je kana jin yunwa.
Kan ka ce wani abu sai kaga an kawo wani abu kuma wanda kake so sosai. Sai jazakillahu khaira. Ko? Yana da kyau ma ka yawaita gaya mata haka. In ta burge ka ka ce jazakillahu khaira. Eh, in da yawa ne jazakumullahu khaira. In mutum ɗaya jazakallahu khaira. In mace jazakillahu khaira. Shine magana. Eh, addu'a'u ma ya'simu Allahu bihi min ad-dajjal. Abinda waɗanda Allah yake tsare su daga sharrin Dajjal. Abinda yake tsare mutum daga faɗawa cikin sharri na dujal. Dujal wani fitina ne da annabi ya ce babu wani annabi da ya zo a baya na face ya gargaɗi mutanensa akan dujal. Tun da aka kafa duniya ba a taɓa bala'i irin bala'in dujal ba, saboda zai zo a wani yanayi da ake cikin yunwa da fatara, cikin wahala. Na ji wani ya ce wai yanzu ma dujal ɗin ne. To idan ya zo sai gaya wa mutane me kuke so, sai ce ni ne Allah. Alhali idon shi ɗaya, annabi ya ce Allahn ku ba idon shi ɗaya ba ne. Sai ya ma mutane ruwa a lokacin da yake so, sai ya kashe ya raya. Sai ya ce ga aljannan shi ga wutan shi, wanda suka shiga aljannan shi ‘yan wuta ne, wanda suka shiga wutan shi kuma ‘yan aljanna ne. Zai zo da wani abu mai ɗaukan hankali, malamai suka ce a gani kiɗa ne. Kiɗa zai zo da shi wanda yake ɗaukan hankali. Babu wani birni na duniyan nan wanda ba zai shiga ba sai cikin Makka da Madina. Can ma cikin Makka da Madina ɗaban daɗin kiɗan ma'abotansa za su fita suna zuwa suna samun shi a waje. Bai shiga garin ba amma za su fita su same shi. Allah ka tsare mu daga sharrin dujjal. Bala'i ne sosai. Shi yasa ba a so mutum ya ji kiɗa. Kar ka saba da jin kiɗa. Saboda in ka saba, in wancan ta buga, kawai za a gan shi ka a gaban shi. Allah ka tsare mu. Zai a'a, abun fa bala'i ne babba. Bala'i ne sosai matsalan dujjal. To sai annabi ya ce man hafiza ashara ayatin min awwali suratil kahfi usima min ad-dajjal. Wanda ya haddace ayoyi 10 a cikin suratul Kahfi, Allah zai tsare shi daga sharrin Dajjal. Mu da majalisin nan mun gama wannan. Ko? Kuma ina ga an haddace din insha Allah. Ya haife haddace ba. 10 na farko. Eh, 10 na farko. Allah ka datar da mu. Sannan sai ya ce wanda kuma yake yawan faɗin wannan addu'a da mu mun karanta addu'an a baya. Muka ce har akwai wani tabi'i, Ibn Abbas ne ko? A'a, daga cikin tabi'ai akwai wanda ya zo ya samu wani abokin sai ya ce kayi sallah? Ya ce eh. Ya ce kayi wannan addu'an a sallan? Sai ya ce ban yi ba. Sai ya ce ka koma ka je ka yi sallah. Saboda muhimmancin wannan addu'a, shi ma yana ɗaya daga cikin abin da zai tsare mutum daga fadawa daga sharrin dujjal. Shine mai Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr wa min azabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat wa min sharri fitnatil masihid Dajjal. In dai mutum yana karanta wannan bayan tahiyya a cikin sallan shi, in Allah yadda Allah zai tsare shi. Kuma wannan addu'an ba muka ce ba wai sharrin Dajjal kaɗai ba. Allahumma inni a'udhu bika, ya Allah ina neman tsarinka min azabil qabr, daga azaban kabari, wa min azabi jahannam, daga azaban jahannama, wa min fitnatil mahya wal mamat, daga da kuma sharri da fitina na rayuwa da mutuwa. Rayuwa da mutuwa, akwai sharri a rayuwa, akwai fitina a mutuwa. To mutum yana neman tsari, fitinan rayuwa Allah ya tsare shi, fitinan mutuwa ma Allah ya tsare shi, kuma azaban kabari Allah ya tsare shi. Ko wa min sharri fitnatil masihid Dajjal, daga sharrin fitinan masih ad-dajjal, dujal, daga sharrin dujal Allah ya tsare shi. To in kana yawaita wannan addu'a, kar ka yadda kai sallah baka karanta wannan addu'a bayan tahiya ba. Allah zai tsare ka daga dujal. Ba za ka sai dai ka ta jin labarin yayi ta can, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, kai kana zaune lafiya, alhamdulillah. Allah ka tsare mu. Du'a liman qala laka inni uhibbuka. Muna da lokaci minti ɗaya, to ai addu'a kawai za mu yi a lokaci ɗaya. Ko wanda da zan shigo ya ce yana barin addu'a.
Bai faɗi abin da yake so ba, kuma dama ba ma son wuce. Amma Allah biya masa bukatunsa, muna tawassali da wannan zama, Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi, abin da ya sa gaba Allah ya bashi nasara tare da mu baki ɗaya, abubuwan da muka sa gaba ɗaya a gaba Allah ya ba mu nasara a ciki, abubuwa na sharri da masifa Allah ya tsare mu, da duk wani abu da aka shirya wanda zai cutar da mu Allah Ubangiji ya ainihin tsare mu daga ciki, saboda shi ne zai iya, ba mu ba ne. Marasa lafiyan mu muna addu'a Allah ya ba su lafiya, masu lafiya kuma Allah ya ba su abin da zai riƙe lafiya. Waɗanda suke cikin damuwa Allah ya yaye musu, ya canza musu da wahalansu ya dawo daɗi, fushinsu ya dawo walwala, tashin hankalinsu ya dawo kwanciyar hankali. Muna tawassali da wannan zama, Allah Ubangiji muna roƙonka ka zaunar da ƙasanmu da garuruwanmu, ka zaunar da mu lafiya. Duk wanda ya nufi garinmu ko al'ummanmu ko ƴan uwanmu da wani sharri, ya Allah ka shiryar da shi idan mai shiryuwa ne, idan ba mai shiryuwa ba kuma ya Allah ka takaita bala'in a kansa shi kaɗai kaɗansa ya Allah. Ya hayyu ya qayyum, la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في العلم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وشفاء أحزاننا وذهاب غمومنا وسائقنا ودليلنا إليك وإلى جناتك جنات النعيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.